Yau da ci aka yi a haɗo ko da ɗan biɗa da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake Alƙur'ani da Sunna. Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a haɗu. Da haka ka ce to kaga da an san wani abu za a yi wanda dan mun san dai ba zai yi ba.
Ɗariƙa da sauran ɗariƙoƙi na sufaye, duk yadda kai da shi cewa ɗariƙun sufayen nan akwai malumansu, akwai waliyansu, akwai kaza, ai Allah bai aiko mana wani waliyi ba. Ai rigingimu da muke samu yanzu, yanzu a ce ɗan Izala na sukan maganar Tijjani, Tijjaniya ko abin da ya kama da haka. In mun magana akan Tijjaniya sai a ce a don me za ka yi magana akan Tijjaniya? Ai min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da kyakkyawan addinin Musulunci abin da bai shafe ka ba kar ka shiga ka yi magana. Kenan harkan Tijjaniya bai shafe ni ba. To ba haka ba ne. In dai Musulunci ne ya shafe ni, ya shafe ka, dole in san ina aka samo shi. To idan za a daina rikici shine na farko tukunna mai harkan Tijjaniya da mai harkan sauran ɗariƙoƙi daban-daban, kaga abin da yake yi, ni ina ganin ya saba wa karantarwa, domin ba Allah bai aiko mana Shehu Tijjani ba. Wa aka aiko mana? An aiko mana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni na yarda da Annabi Muhammad, shi ma ya yarda da shi. Don kada mu yi rikici, ya ajiye Tijjaniyarsa. Ni in akwai abin da nake riƙe da shi, dama ban riƙe komai ba, manzon Allah na riƙe. Mu dawo mu haɗu, mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce.
Ya na wasu sani yan kadira mutum ba ce kowa ya zuba da akidarsa ba. Kar ku mana sharri. Mun ce a daina adawa. Shi abin da ya zo da adawa shi ne ka faɗa wani abu ba daidai ba, zan maka yaki, amma ba tare da zagi ba. In kawo dalilin faɗa cewa ba daidai ba ne, amma in kwaso kirya maka ma kuma ba haka yake ba.
Yunƙurin samar da haɗakar ƙungiyoyin addinai masu aƙidu mabambanta a faɗin Najeriya na ci gaba da haɗuwa da cikas. Biyo bayan ƙalubalen da wasu daga cikin malamai ke jefa ma lamarin cewa muddin ana so a samu haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi, dole ne kowa ya ajiye aƙidarsa a koma kan koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, domin kuwa ita ce asali da tushen addinin Islama.
Haɗin kai zai samu idan mun ba wa kowa 'yancin shi na yayi abin da ya fahimta ba tare da shishshigi ma 'yan uwansa ba.
Akalla ba laifi mutum ya wa'azi, ba laifi in yana ganin ma wani mu'takad kafirci ne ya ce kafirci ne ba tare da kafirta mu'takad ba. Wannan.
Kun ji abin da ya ce?
Zai samu
Ya ce
mun ba wa kowa 'yancin shi.
Kaga kai ishiru, ba da kai ai muke ba Nura Khalid. Kai yanzu ba mu zo kanka ba, jiya ne kai muka tsaya a kanka, amma yanzu yi mana shiru, yanzu da Prof muke. Eh.
Ba tare da shishshigi ma 'yan uwansa ba.
To.
Akalla ba laifi
Prof ya ce aƙalla ba laifi.
Mutum ya wa'azi, ba laifi in yana ganin ma wani mu'takad kafirci ne ya ce kafirci ne ba tare da kafirta mu'takad ba.
Kaji abin da Prof ya ce kenan. Da ya je ofishin su shugaba, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tsare mana su daga zamiya, Allah ya kare su sharrin duk wani wanda zai duƙunƙuno musu wani abu su gane shi su kalle shi sarai. Ya ce ba laifi mutum ya yi wa'azi in ya ga wani ma mu'taqad, wani aƙida, ya ce kafirci ne, sai ya ce ba tare da ya kafirta mu'taqid ba, ba tare da ya kafirta wanda ya zo da wannan aƙidar ta kafirci ba. Haka ya faɗi a gaban su shugaba. To wannan tsa'in nuna ma ai wannan ba aikinmu ba ne, aikin su Shehu Tijjani ne. Shi yasa na ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Gashi kuma wannan littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya ne li muridi sa'adatul abadiyya. Kun gan shi, Al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya. Ku duba ƴan uwa, ku taya ni dubawa. Shafi na 107, 108 afwan, shafi na 108, shafi na 108 gashi, ku taya ni dubawa. Al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya.
Gashi shafi na 108, kun ga 108. Tsaya ku ji abin da Prof ya faɗi a gidansa yake yaje yake gaya wa wa'insu. Magana ta 115. Kafarta. Qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa za qalahu li rajulin ja'a yusallimu alayhi wa qabbala al-arda bayna yadayhi fazakarahu wa amarahu bi tajdidi aqdin nikahi li'anna nikahahu fasakha bizalika. Gashi cikin littafin ɗariƙar Tijjaniya, Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. Shehu Tijjani ya ce kafarta. Shehu Tijjani ya ce ka kafirta. Qul ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Za su yi sharhi me yasa Shehu Tijjani ya kalli wani ya ce kafarta, ya ce ka kafirta. Suka ce wa za wannan qalahu ya faɗe shi ne shi Shehu Tijjani lirajulin ga wani mutum ja'a da ya zo yusallimu alaihi yana sallama wa Shehu Tijjani wa qabbala al-arda bayna yadayhi, sai ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Fa zakarahu, sai Shehu Tijjani ya ambaci wannan, ya kalle shi ce ka kafirta, ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya kafirta shi. Ya zo da kafirci kawai sai ya kafirta shi. Wa amarahu, bayan ya kafirta shi ma sai Shehu Tijjani ya umarce shi bi tajdidi aqdin nikahi, da sabunta ɗaura aure, matarsa ta saku, li'anna nikahahu fasakha bizalika. Wannan a gidan su Prof Ibrahim Makari ne. Saɓanin kuma abin da Prof ya zo yana faɗi ne a nan, cewa idan mai shi ya ga kafirci babu laifi ya ce wannan kafirci ne ba tare da ya kafirta mai shi ba. Shi kuma Shehu Tijjani gashi ya ga mutum ya sumbaci ƙasa a gabansa ya ce kafarta, ya ce ka kafirta, ka kafirta. Qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka sace kalmar shahada, ka kafirta. Haka Shehu Tijjani ya ce. Shi kuma Prof ya je ya samu bayan Allah a zaune, ya samu malima a zaune, yana gaya musu yanda za su yi wa'azi. Babu laifi idan me shi ya zo da kafirci a ce wannan kafirci ne ba tare da an kafirta shi ba. Nan kuma gashi Shehu Tijjani wani ya sumbaci ƙasa a gabansa kai tsaye ya kafirta shi, ya ce kafarta, ka kafirta kai tsaye. Prof nan za ka fara yaƙa. Kuma wannan shine mafi illa, dan ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Wannan da aka rubuta shine in ka yaƙi wannan, to ko a ce jikokin ko tattaɓa kunnen menene haka in suka zo za su karanta a ce nan Shehu Tijjani ba daidai yayi ba, ya yi abin da kuke yaƙa, ya ga mutum ya zo da kafirci ya kafirta shi, ya ga mutum ya sumbaci ƙasa a gabansa ya kafirta shi kai tsaye. In kai a rubuce sai a gane Shehu Tijjani nan ba daidai yayi ba. To duk waɗanda za su zo nan da shekara 1000, to kaga za su san cewa wannan ba addinin musulunci ba ne. Za su san cewa kai Prof ka yaƙi wannan mummunan ta'addancin da aka yi. In kai a rubuce ka fara daga gida, gashi wani mutum ne ya zo ya nema Shehu Tijjani sallama, duk da ya yi sallama Allah yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Allah ya ce kada ku gaya wa waɗanda suka yi muku sallama ku ce kai ba mumini ba ne. To Shehu Tijjani ga wani ya zo ya ne masa sallama ya kafirta shi, ya ce shi ba mumini ba ne. Ya sumbaci ƙasa a gabansa ya ce masa kafiri, ya ce ya sake ɗaura aure. To shine sai na ce wato prof, wannan shine zaka yaƙa, wannan shine zaka yaƙa. Amma ba yanda za a yi a haɗa baki gashi abin da ka fito kana cewa ka ai gashi shewunka yayi Shehu Tijjani, kana cewa ka ai kana yaƙarsa, kaga ai sai dai mu haɗa baki. Yanzu da yawa jama'a ba su san Shehu Tijjani yayi wannan abin da kake yaƙa ba, da yawa ba su sani ba sai yanzu da na nuna. Da yawa ba su san Shehu Tijjani yayi wannan abin da kake yaƙa ba sai yanzu da na nuna, da yawa ba su sani ba. To ta yaya za a yi ga kashi a gindi, sa'annan kuma ka ajiye shi, sannan ka fito ka ce ai kana yaƙan wannan abu, kana wanke wannan kashin, kuma bayan gashi a gindi? To ya za a yi mu fahimce ka, prof? Gaskiya mu dai ba za mu fahimta ba. Wannan shi ne magana gaskiya. Gashi Shehu Tijjani ya kafirta wani, ya kalli mutum ya ce kafarta, kafarta ta kai ɗinnan, kafarta kai ɗinnan, kai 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 kafarta, ka kafirta, kai da kake gabana nake magana da kai, ka kafirta. Kul ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce wa za qalahu li rajulin, wannan Shehu Tijjani ya faɗe shi ne ga wani mutum, ja'a yusallimu alaihi, mutumin nan ya zo ya ne masa sallama. Allah yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Wa qabbala al-ardha bayna yadayhi, ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Fa zakarahu, kawai sai Shehu Tijjani wannan fa'un ɗin nan da ka ganta, fa kawai yana yi sai ce kai ka kafirta. To wannan in kai a kafurab yanda aka yi a rubuce, sai kai littafi kace abin da ya zo na aikin Shehu Tijjani cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya ba musulunci ba ne, kace ba daidai ba ne. Kaga yanzu waɗanda suke tattaɓa kunna ma za su amfana. Amma ko da an yi rufa-rufa a yanzu, wani in aka haife shi tattaɓa kunne ya zo nan gaba, wannan ɗabi'ar da Shehu Tijjani zai ɗabbaƙa ta a aikace. Kuma sai ka je kake gayawa waɗanda yanzu zan nuna ma cikin littattafansu wannan ta'addanci ne, wannan abin da kaga Shehu yayi ta'addanci ne. Tsa'in ɗan sa ma babban malaminmu, Allah ya ƙara lafiya wa prof. Allah ya ƙara wa prof lafiya. Tsayin ɗan sa ma prof, Allah ya ƙara prof lafiya jama'a. Nan jama'a ku ci gaba da addu'a. A yi wa prof addu'a, tsaya mu ji. Ga abin da prof yake cewa, da Allah ku ɗan tsaya mu ji abin da prof zai ci. Allahu akbar. Ku tsaya nan mu ji abin da prof zai ce. Ku ɗan tsaya da Allah in danna muku prof ya magana. Ku yi haƙuri da Allah, tsaya in danna muku prof ya magana.
A daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta muayyan irin aqidar sunna.
gaskiya ne Wallahi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukunci na kaddara shine al-ikhtilaf.
Kai, sai na ɗan faro daga baya da Allah ku bari. Ku bari na sa muku wancan. Sai na faro daga baya, jama'a, sai na faro daga baya.
Ya haƙuri, sai na faro daga baya jama'a, sai na faro daga baya. Allahu akbar. Allah ya ƙara lafiya wa furo. Allahu akbar. Sai na faro daga baya jama'a. Sai na faro daga baya. Allahu akbar. Ka ji magana. Ku yi haƙuri da Allah in ɗan sa muku daga farko. To kaga wannan abin da prof yake yaƙa, gashi a gida. Gashi a gida prof. Wannan abin da kake ta yaƙa. Idan aka ga abu a ce kafirci ne ba tare da an kafirta shi wannan da ya zo da abun ba. Amma a lokacin kuma sai gashi Shehu Tijjani fa. Sai ga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana kafirta wannan wanda ya zo da abun kai tsaye. Wannan fa idan ba mu tsaya a hanya ba, wannan idan ba mu tsaya a hanya ba, mun ce to abin da ya ma a sa shi a sikeli, shin kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Wannan idan ba mu tsaya a hanya ba mun sallama ne, saboda kada a tsaya gaddama a wani waje, shine sai muka sallama. Saboda kada a tsaya gaddama a wani waje, shine sai ba mu tsaya akan cewa to wannan abun ma mu sa shi a sikeli. Na farko kafirci ne. Idan kafirci ne sai a wannan, to ba ma so ne mu tsaya ana tarara gefe, shi yasa sai muka sallama. Saboda kada mu tsaya a nan. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Ina so ne na sa mana. Ina so ne na sa mana da Allah, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Ina so ne na sa mana, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Gwara mu sa. ‘Yan uwa, ina so ne na sa mana. In sa mana daga farko. Kaga wani yana kira na kuma, ya za a yi ka ringa kira na ina live? To yauwa, gashi nan zai fito yanzu. Ashe bai sauka ba ne, na tura shi ne. To ‘yan uwa.
Yau da ta kai a haɗo ko da ɗan bid'a da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake Alƙur'ani da Sunna. Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a haɗu. Da haka ka ce to kaga da an san wani abu za a yi wanda dan mun san dai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In ka ce a'a, ai ana so ne a haɗu a bar kowa ya nashi, a daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, masu cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta mu'ayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ƙa'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurut wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin bid'a da yawan wannan bayani. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayani. Sharuɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri. A kira sunansa a ce wani, sai ya cika waɗannan shurut da wane. Abubuwan da aka kawo su usul ne, qawaid ne, mu'assala bil kitabi was sunna, ba da ka ba. Duk littattafan mu na aqida an kace za a samu wannan bayani. To menene kafirta mutane da ake cewa ana yi? Kada ka faɗi wani abu da yake kafirci ne ka ce kafirci. Allah ya kira abin kafirci, to kaka ce masa kafirci. Abin da Allah ya kira shirka ko annabi ya kira shirka, ka karanta amma kaka ce shirka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko a'a, kowa ya abin da yake so. Kowa ya je ya yi bautar kabari, Ya bautar aljanu, ya bautar duwatsu, in dai zai zo masallaci ya ce la ilaha illallah kawai ka bashi je ci gaba abin da yake. Haka ya fahimta. Zai yiwu? Sai mu koma Banu Isra'ila. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. A ce ana yin munkari ba za ku hana junanku ba? Ba za mu yadda ba. Annabi yana cewa kamar da ke cikin hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ko ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta gama ku gaba ɗaya, ba ta ware kowa daga cikin ku. To kaga ashe babban al'amari ne, ba zai yiwu ba dan wani yana so a bashi ci gaba da bid'o'insa, sai kuma a zo a ce a to kai shiru, kai shiru, ka daina magana.
To, ‘yan uwa, wato daidai nan topic ɗin na karatun shine Prof kun ji yanda ya ce babu wata aƙida mai kaffa kaffa gurin kafirta mutane irin aƙidar sunna. Wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba babu. Kun ga dai yanda Shehu Tijjani ya kafirta wani, kun gani dai cikin littafin su. Sai an ƙara sa wajen saboda shine topic ɗin. Eh, shine topic ɗin.
Yau da ci aka yi a haɗo ko da ɗan bid'a da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake Alƙur'ani da sunna. Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a haɗu. Da haka kace to kaga da an san wani abu za a yi wanda dan mun san dai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In ka ce a'a, ai ana so ne a haɗu a bar kowa ya nashi, a daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, masu cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta mu'ayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ka'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurut wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin biɗa da yawan wannan bayani. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayani. Sharuɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri, a kira sunansa a ce wani, sai ya cika waɗannan shurut da wane.
To, wannan shine topic ɗin. Yanda kuka ga Prof ya faɗi, littattafanmu ne suke wannan bayanin, wallahi haka yake. Littattafanmu ne suke wannan bayanin, wallahi littattafanmu ne suke wannan bayanin. Gashi kuma wannan Majmu'ul Fatawa ne. Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Gashi idan kuka duba 'yan uwa, zan karanto ne a cikin juz'i na 3. Juz'i na 3 zan karanto wannan abu. Majmu'ul Fatawa. Yanda ya faɗi, babu wata aƙida da take taka tsantsan gurin kafirta mutane irin aƙidar sunna. Mun ga dai Shehu Tijjani, wani ya zo wajensa ya sumbaci ƙasa ya ce kafarta, qul ashhadu an la ilaha illallah. To gashi cikin juz'i na 3 jama'a, Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi cikin shafi na 123. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa bayan ya koro magana, sai ya ce haza ma'a anni da'iman, yace wannan tare da cewa ni ko da yaushe, wa man jalasani ya'lamu zalika minni, yace duk wanda ya zauna da ni, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yace zai san wannan abu daga gare ni, cewa ina da shi, zai san ni da wannan abu, cewa anni min a'zamin nasi nahayan an yunsaba mu'ayyanun ila takfirin wa tafsiqin wa ma'siyatin illa idza ulima annahu qad qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliyya allati man khalafaha kana kafiran taratan wa fasiqan ukhra wa asiyan ukhra. Wa inni uqarriru anna Allah qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'aha Wa zalika ya ummul khata'a fil masail al khabariyyah al qawliyya wal masail al amaliyya. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi, jama'a, kamar yanda Prof Ibrahim wannan, kamar yanda Prof Ibrahim Makari yake cewa wai kana da dama ka ce wannan mu'taqad, wannan aqida ko wannan abu kafirci ne ba tare da ka kafirta shi wanda ya aikata wannan abun ba. Sai kuma gashi Shehu Tijjani aikinsa ne, shine yake kafirta mutum kai tsaye kawai, yana zuwa da wani abu sai ce ka kafirta, na nuna wajen, na nuna gurin cikin littafin ku, to nan ne za ku gyara. Amma mu yanda Prof ya faɗi gashi cikin Majmu'ul Fatawa, jama'a, Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin juz'i na 3, jama'a, gashi cikin shafi na 123, gashi abin da Ibn Taymiyyah ke cewa. Yace haza, ya ce wannan ma'a anni da'iman, tare da cewa ni ko da yaushe, wa man jalasani, duk wanda ya zauna da ni, ya'lamu zalika minni, zai san haka daga gare ni, anni min a'zamin nasi nahayan, ya ce ni ina daga mafi girman mutane gurin hani, an yunsaba mu'ayyanun, na daga a danganta wani mutum sananne mu'ayyani, ila takfirin, zuwa kafirtawa, a danganta shi a ayyana ka. Yace yana daga mafi girman mutane hani gurin wannan, a nuna wani a ce masa kafiri, wa tafsikin, ko kuma a danganta shi zuwa ga fasikanci, a fasikantar da shi, wa ma'asiyatin, da kuma saɓo. Yace illa idza ulima, ya ce sai dai idan an sani, annahu qad qamat alayhi al-hujjatu risaliyya, cewa sai dai idan an san hujja ta manzanci ta tsayi gare shi, allati man khalafaha, hujjar da duk wanda ya saba mata kana.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.